Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma, mun zo muku da wani babban sirri, sirrin wato sirri ne babba na mallaka. Kuma wannan sirri ya kasance sirri ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Domin sirri ne wanda in dai ka sake aka yi maka shi, to lallai za ka gane Allah da girma yake. Saboda soyayya ce ake yi ta fitar hankali a ciki. Idan mace ta sake aka yi mata, to za ta kasance za ta riƙa son mutum ba abun da take gani sai shi. Duk yadda yake kuwa. Idan kuma ita ce ta yi wa mutum, to fa za ka kasance kamar raƙumi da akala, sai yadda ta yi da kai. To irinsa ne za ka ga mutum idan an yi masa kawai ya kiɗime ya ruɗe a kan soyayyar wanda ya masa ɗin nan. Sirri ne mai ƙarfin gaskiya amma akwai 'yar wahala gaskiya. To yadda sirrin yake, wannan hatimi da kuke gani shi ake rubutawa. Ana rubuta shi ne, idan ana rubuta shi ƙafa uku. Kuma idan an rubuta za a samu madarar hubbul kairi da nonon kurciya da farar biya rana. To su ne ake haɗawa a dake, sai a riƙa zuba su a cikin ruwan rubutun. Haka za a yi har tsawon kwana 7, insha Allahu ta'ala. To bayan an yi wannan ana sha, akwai wuridin da ake yi. Amma don Allah don Annabi jama'a, duk wanda ya yi a kan cutar da wani, magana ta gaskiya ni dai ban bayar don a cutar da wani ba, kuma ban bayar don a cutar da wata ba. Saboda duk wanda aka yi wa majanunun yake kasancewa. Mutum yana haukacewa ne akan soyayya. To don Allah don Annabi jama'a a kiyaye. Alhamdulillahi. To sannan wannan shine hatimin da ake rubutawa a kan carbi. Kuma shi akwai aikin da ake yi. Ana so misali ana shan wancan, shi kuma wannan aikin ana yin shi da daddare. Kullum ka sha za ka yi wannan aikin. In ba za ka iya yin aikin ba, to za ka iya bayarwa a yi maka. Za ka iya bayarwa kai ka yi rubutun kana sha nan kuma ana yi maka aikin. To insha Allahu in aka yi haka zai tafi yadda ake so. To shi yadda ake yi da wannan hatimi shi kuma rubuta shi ake a jikin takarda fara. Idan an rubuta, shi za a naɗe shi da farin zare. In an naɗe za a ɗora shi a kan carbi. Kuma kamar mutanen Nijar za su ce tasbaha, tasbaha. Su kuma 'yan Ghana da su Mali, su Sudan, su ne dai ban san me suke kiran carbi ba. Amma dai duka dai kusan kowa aka ce masa carbi insha Allahu ya gane. To shine idan an ɗora a kai, za a samu waɗannan mahaɗai kamar haka: Galibul Fa'adi da kuma turaren Hubbul Kairi. Su ne ake haɗawa ana yin hayaƙi da su a lokacin da za a yi wannan wuridi. Shi wuridin, ayar da ake karantawa ita ce nan: la jarama annama tad'unani, la jarama annama tad'unani, la jarama annama tad'unani. Ita ce ake karantawa. Kuma duk guda ɗaya za a faɗi sunansa. Misali a ce la jarama annama tad'unani Adamu, la jarama annama tad'unani Adamu. Haka za a yi ta yi. A ƙaramin adadinta idan kana so cewa mutum kana so ka mallake shi ne ko ka mallake ta wanda za ta yi maka so mai tsanani, amma ba za ta kasa yin wani uzuri nata ba, ko kuma kina so ba zai kasa yin wani uzuri nashi ba, amma dai yana son ki a haka ko kuma tana son ka a haka.
To shine za a yi 1111. Sannan adadi na biyu shi kuma, idan kana so ya zama cewa idan bata ji maganarka ba, ba za ta iya natsuwa ba, ko kuma idan baka ji maganarta ba, ba za ka iya natsuwa ba, to shi kuma ana yin 2222. Sannan adadi na uku shi kuma shine kankat. Shi gaba ɗaya ma mutum majanunin yake kasancewa. Eh, za ta kasance kamar mahaukaciya ita in dai ba a aura maka ita ba, in dai ba ta aure ka ba, to tana jin kawai ba za ta iya rayuwa ba. Eh, haka za ta riƙa ji. Haka kai ma idan baka aure ta ba, in dai ka sake ta maka, za ka ji kawai kamar ba za ka iya rayuwa ba in babu ita. To haka kawai mutum zai ta ji a cikin ransa. Eh, kuma hakan ne zai tasiri a kai. To shi kuma ana yin 3333. Eh, kwana 7 ne ake wuridin. Duk wanda aka ɗauka ana yin sa ne kwana 7. Eh, wannan Galibul Fu'adi da turaren Hubbul Khairi su ne ake turare da su a lokacin da ake wannan wuridi. Eh, to insha Allahu wannan in dai an tsaya an yi shi yadda na faɗa ɗin nan, to insha Allahu za a yi mamaki. Yauwa, idan ka san cewa ba aurenta za ka yi ba, to ban baka izini kai wannan aiki ba. Eh, in kuma ka san cewa wato yaudararta za ka yi, ba maganar aure tsakaninka da ita ko ba ta kwanta maka a rai ba, to gaskiya ban ba da izini ba. Eh, domin ba za mu yadda ka je ka mallake yarinya kuma ai ta samun matsala, ana yin ba daidai ba. Ko kuma mutum ya mallake wani ko ubangidansa ko dai wani haka ya zo ya ta masa ba daidai ba, wasu abubuwa na cutarwa. To gaskiya ba mu yadda a yi wannan sirri don cutar da wani ko kuma wata ba. Haka su ma mata, ba a yadda ki wannan sirri don ki cutar da saurayinki ko mijinki ba. Eh, in kika yi haka gaskiya ba da izininmu ba, kuma in mutum ya yi to kansa yawa. Eh, saboda sirri ne wanda gaskiya bai halatta ba mutum ya yi don cutarwa, sai an tabbatar aura za a yi. Eh, sai ka tabbatar aurenta za ka yi, ke ma sai kin tabbatar auren shi za ki. Eh, to shine ya halatta a yi wannan sirri insha Allahu ta'ala. Eh, fatan Allah ya taimake mu, Allah kuma ya mana jagora a cikin dukkanin lamuranmu. Allah ka haɗa mu da arzikinka duniya da ƙiyama. Alhamdulillah, masha Allah.